Shaiɗanin rajim.
Kika gani shaiɗan kika gani?
Ai kai ne babban shaiɗanin. Haba Alhaji, wallahi ka bani mamaki. Allah ya baku dukiya domin ku dinga taimakawa mutane, sai ka bi da shi ta hanya kana fasikanci da dukiyar. Allah ya wadare da irin dukiyar irin taka. Wallahi Alhaji, da in sawa wa mahaifiyata lafiya da wannan dukiyar taka, wallahi gwamma mahaifiyata ta mutu tana alfahari da ni. Ba zan taɓa zubar da mutunci yayana da kuma ummata ba akan abin da kake ƙudurta da shi ba. Allah ya wadare da hali irin naka. Mara mutunci.
Ah, yallaɓai, na kammala duka ayyukan.
Ka tabbata ka gama?
Na gama gabaki ɗaya.
An ba wayancan ruwa?
Duka na yi har da
Ka tabbata kuma babu wanda ya fashe?
Babu wanda ya fashe a cikin mota biyu da na loda. Alhaji, mota biyu na loda duka da ban ruwan kuma.
Za ka faɗi ma kaya ban ruwa. To miƙo tun da kaya ban ruwa in ƙara ma.
Ban ce sun yi kaɗan ba.
A'a, kawo haba, ƙara ma zan yi.
Babu yadda zan yi saboda shi kaɗai ne aikin nawa da nake da shi.
To ka san haka nan ka gode ma Allah ma ka samu ₦1,000. Wallahi in wani na 500 zan bashi. Aiki ka dai tabbata yayi go.
Wayyo ni ɗan talaka.
Kai, ka tabbata komai an yi dan Ga abin da bai yi ba wallahi ina fito ka.
Komai na gama. Na gama komai.
Cikin duniya. Wayyo ni ɗan talaka, wayyo ɗan talaka. Ina mafita gare ni cikin
Da Allah likita ka taimaka mana. Ka yi wa mahaifiyar mu aiki, don Allah na roƙe ka.
Kar ki ɓata mana lokaci saboda ina da abubuwa da yawa a gabana masu muhimmanci. Ki abin da ke gaban ki.
Likita, rayuwar mahaifiyar mu.
Na ruwana da rayuwarta, ni damuwa na kuɗi, ba rayuwarta ba.
Abba da Allah kana sanar da mu kuma ka san halin da muke ciki. Yanzu muna wani zamani ne wanda babu mai taimakon wani sai da wani dalili. Ba na tunanin rayuwar akwai wani mai tausayi, kowa kansa ya sani.
Aminu, na Kabir, gidan ku nake so in je dama.
To lafiya dai?
Ciwon umma ne tashi wallahi.
Subhanallah.
Kuma gashi babu ko sisi a gona, 1,000 kawai nake da ita.
1,000 kuma nawa suke nema a asibiti?
150,000.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi. To ni ma gashi gaba ɗaya abin da nake ajiya a gida bai wuce 5,000 ba wallahi. To amma abin da za a yi yanzu, ka koma asibitin. Insha Allah ni sai in zo 5,000 ɗin sai a san yadda za a yi.
Ba da
Gaishe da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowane hali wannan mai kuɗin yake ciki oho. Na san dai na matuƙar cikin damuwa saboda ba ƙananan kuɗi ba ne. Ga shi dai ina da buƙatar kuɗi har naira 150,000. Amma kuma wa'innan kuɗin sun zarce haka. Ba zan iya zuwa a yi mahaifiyata aiki da shi ba saboda ba ƙaramin haramun ba ne. To duk yadda za a yi ko sai na ƙoƙari na nemi wannan kuɗin. Ga wani kango nan, bari in shiga in ga yadda za a ci.
Wayo ni ɗan talaka, wayo duniya, ina mafita gare ni cikin duniya. Ɗan talakawa. Yau tallaka bai da kataɓus a nan cikin duniya, uwa da ɗa fage na neman halak sina shan wuya. Ina za ni je na samu hutu a nan cikin duniya? Ni talaka ne, na yi kira al'ummar cikin nahiya, in ku taimaka yanda za ku yi zamo abin kwaikwaya ga talakawan cikin ƙasar ku suna shan wuya.
Na daɗe ina mamaki. Dama akwai sauran mutane irinku a duniya? Tsammani na wannan jakan kuɗin nan na rasa shi har abada. Ba zan taɓa ganin shi ba. Sai ga shi ka biyo ni da jaka har gida. Gaskiya yaron nan ka bani mamaki sosai.
Alhaji, ni zan wuce.
A'a. Kar ka tafi tukunna. Ka ɗan zauna, za mu ɗan yi magana da kai.
Ina sauraron ka.
Ta wata hanya kake so in taimaka maka?
Yanzu haka mahaifiyata tana asibiti, za a mata aiki, naira 150,000 kawai ake buƙata. Amma babu komai a tare da ni. Sannan taimako na biyu da nake buƙata shine na gama karatu. Tintini, na nemi aiki na rasa. Sai dai aiki da nake ɗanyi a gidan bulo ina samun abin da zan kai mahaifiyata da ƙannuwata.
Ni wayo ni ɗan talaka.
Ka kasanta wannan kuɗin. Me yasa baka je ka biya mata kuɗin asibiti ba?
Alhaji, ta yaya zan ɗauki wa'innan kuɗaɗen in je a yi mahaifiyata aiki? Ko kaɗan bai dace ba, saboda wannan kuɗin haramun ne a gare ni. Ba kuma zan je a yi mata aiki da kuɗin haramun ba. Shi mai kuɗin kuma idan har yana cikin wani hali ba, to ai ko da baya cikin wani yanayi, ba zan yi amfani da wa'innan kuɗin ba wurin nema mahaifiyata lafiya. Kwata-kwata nawa ne? Kuma yaushe za su ƙare? Ba zan mutu da su ba, ba kuma zan tashi da su ba. Dole sun zama haramun a gare ni. Halak ɗinka ne. Dalilin da ya sa ni nema duk hanyar da zan bi kenan in zo in kawo maka haƙƙinka.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yaro, Ubangiji Allah ya wa rayuwarka albarka. Allah ya wa rayuwarka albarka. Yanzu kafin ka tafi, zan baka naira 200,000 domin ka samu ka je ka yi treatment ɗin iyayenka. Bayan nan kuma,
Daga baya ka iya dawowa ka tattaro takardunka gaba ɗaya. Zan baka aiki a kamfanina.
Na gode, Alhaji.
Kar ka damu.
Allah ya saka da alheri.
Ba komai. Yanzu zan baka ₦200,000 domin ka je ka yi treatment ɗin mahaifiyarka.
Ɗan tallakawa. Yau tallaka bai da kataɓus a nan cikin duniya.
Allah maji kukan bayinsa ne, kuma mun san yana sane da mu. Insha Allah zai ba mu mafita.
Ya jikin nata?
Jiki da sauƙi. Yaya, yaya, ina da fatan ka samu wani abu saboda yaya Kabir ma ya kawo 5,000.
Na ka je tun ɗazu mun yi da kai za mu haɗu a asibiti.
Yanzu haka na samu 150,000. Na ma kai ma likita za mu ta aiki.
Ina ka samu 150,000? In ji ne ba wani hanya ka bi wanda ba yi da kyau ba.
Sanin kanki ne, kin fi kwa sanin halina. Ba zan bi wata hanya don samo haram gurin nema wa mahaifiyarmu lafiya ba.
Na yarda da kai abokina. Aminu amintacce ne mai gaskiya. Na san ba zai aikata haramun wajen samun kuɗin nan ba.
Ni wayyo ni ɗan talaka, wayyo duniya, ina mafita gare ni cikin duniya. Ni wayyo ni ɗan wayyo ɗan talaka.
Ya mai jiki? Allah ya bata lafiya. Ina ganin za mu shiga da ita tiyata yanzun nan. Zan turo nurse za su zo su ɗauke ta.
Ni wayyo ni ɗan talaka, wayyo duniya, ina mafita gare ni cikin duniya. Ɗan talakawa.